Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 17. Murmushi Bintu ta yi wa Momi kawai a lokacin, sai da Momi ta ɗan yi shiru ta ce, "Gaskiya Binta, a ɗan zaman da ne da ke, na fahimci cewa ke yarinya ce mai mutunci da sanin ya kamata, irin yarinyar da na daɗe ina burin samu a raina a gidan nan na riƙe ta. Sai dai kuma gashi kin zo min a ta wani babban yanayi mai ɗaura kai sosai. Dan zaman da Hajiya Mai Jidda zai ita kawo min akasi akan buƙata na. Don haka nake neman haɗin kai a gurinki, idan ta dawo don Allah ki jajirce ki ce a gurina za ki ci gaba da zamanki. Kin dai gani da ita ba ɗaya ba ne, don haka ki zaɓar wa kanki inda za ki zauna ki samu ƙaruwa, iyayenki su ma su samu ta gare ki. Don kin gani kuɗi zan dinga baki duk ƙarshen wata, saɓanin yadda Mai Jidda ta aje ki sai bauta. Sai bauta mata da kike yi, ba ta baki komai da ke da gwaggwanki." Wani irin mummunan faɗuwan gaba ne ya daki zuciyarta na wani ɗan lokaci, inda tsoro da firgici suka ziyarce ta. Kanta ta dukar ƙasa inda Momi take cewa, "Ke nake saurare fa." Murya ƙasa ƙasa take cewa, "Momi, ai da nan da can duk ɗaya ne a gare ni, dan duk mutunci ne ya haɗa ni da kowanku." "Ok, to yanzu zaɓi ya rage naki, sai na ji shawarar da kika yanke wa kanki." A cikin gatse ta ba ta zuwa zaɓi, don ta san ba za ta bar kuɗi ba da jin daɗi ta koma inda uwa tsugunne ɗiya a kwance ba, dole dole za ta dawo nan gurinta inda ta ga daɗi, ga sutura masu kyau ba second hand ba. Ta san dole ne ta dawo gare ta ma don ta kashe mata zuciya. Haka ta miƙe ta nufi part ɗin Maji, tana tafe tana nazarin maganar Momi, matar da a da take matuƙar ganinta da daraja da sanin ya kamata, tana tausayin uwar riƙon ta Maji fiye da ma mijin da ya haɗa su zama tare a gida. Haka ta shiga gurin na Maji tana aiki tana tunani irin rayuwar wannan zamanin namu da muke cikinsa yanzu. Har girki sai da ta wa Maji tare da ƙamsashe masu ko'ina na gidan. Sai yamma Maji ta iso gidan da yaranta suna ɗaukin ganin Bintu, wacce ita ma haka da murna suka tari junansu cikin jin daɗi tsakaninsu. Tun fitan da Bintu ta yi part ɗin Momi zuwa taron su Maji, bata ƙara leƙo part ɗin Momi ɗin ba har zuwa dare 8 saura sosai. Ɗanta mai bima na biyu ta tura wai a kira mata Bintu za ta rufe part ɗinta. Sai ga yaron ya shigo, duk muka juya gurin shi. Duk muka juya gurin shi inda ya nufo gurin da Bintu take zaune darar yana cewa, "Momi ta ce na ce ki zo. Momi ta ce na ce ki zo, za mu rufe ƙofan part ɗinmu, dare ya yi wai." Kafin Bintu ta magana, Amira ta watso ma yaron wani fitsararriyar harara. Yaron ya noƙe yana cewa, "Momi ce ta ce na zo na kira ta." Ya juya ya bar ɗakin zuwa part ɗinsu. Muryar Maji suka ji tana cewa, "Ah Fatima, tashi ki je ku kwanta, ko har kin gudo ne zaki mata halin 'yan duniya yau yau da dawowar mu. Tashi ki ɗan tafi tun da ta aiko maki da saƙo, bai kamata a ce baki je ba kin ji," ɗiya ta faɗi cikin kwantar da muryarta. Shi ma yaron ai iya yin tsiya ne da shi, maimakon ya tsaya tun can ya yi sallama shine ya faɗo wa mutane ɗaki haka. Ai shi yaro ɗan aike ne, bai da laifi, an aiko shi kuma ya faɗa ya tafi abin shi, yanzu shawara ya rage namu. Maji ta ƙara yi wa Bintu magana da ta tashi ta je, ai yau yau ne kawai, gobe ta dawo ɗakin su. A zuciyarta take cewa, "Allah sarki Maji, da kin san abin da ke nan da baki bar ni na tafi ba ko yau ɗin nan ma." Ita ko Momi tana can ɗakin ta sai kallon ƙofa take akai-akai ta gani ko Bintu za ta zo ta bar Maji akan tayin da ta mata. Zuwa can sai ga Bintu sanye da ɗan hijabinta ta shigo gurin Momi a bisa umarnin Maji. Sai dai ita kuma Momi tana ganin ta ai ta yi nasarar saye zuciyar Bintu da abin duniya, shi yasa ta dawo gare ta. Bintu na fita Amira ta ce, "Maji, dama kin bar Bintu don na ga ba ta son ranta, ba a son ranta ta tafi ba wallahi." "Allah ko? Ai ban san ba ta son zuwa ba, da ban tura ta dole ba, amma kuma sai na ga in mun yi wa Kubura haka ba mu kyauta ba tunda har ta aiko mata.
Ko da ta shigo falon, Momi ta bi ta da kallo tare da sauke ajiyar zuciya a fili har ta ƙaraso tsakiyar falon nasu. Momi ke cewa, "Kin wa kanki ƙiyamun laili yarinya, dan ba mai son wahala yanzu." Bintu da bata ce uffam ba ta shige ɗakin da take kwana abinta, ta bar Momi da yaranta suna kallo zaune a falo. Tun shiganta bata fito ba sai washe gari ta farka kafin kowa ya fito ta yi ma Momi duk aiki kamar yadda ta saba yi a kullum, tare da dafa ma 'yan makaranta abinci. Ba da sanin kowa ba ta kwashi 'yan kayanta zuwa ɗakin Maji tun farar safiya. Ko da Momi ta shiga gurinta ta same ta zaune, sai cewa ta yi, "Kin ga Binta, na san kina jin kunyar Mai Jidda ne, ki bar ni da ita, zan san yadda na yi da zancenta." Fitan Momi daga gidan, Bintu ta kwashe sai fat ɗin Maji. Da farko ta so ta ɓoye damuwarta, amma sai su Amira suka fahimci damuwarta. Ta fahimci da damuwa a tare da ita. Da suka tambaye ta sai take cewa babu komai, kanta ne kawai ke mata ciwo. Sai zuwa rana kowa na sha'anin gaban shi, kuma da ta ɗan fakaici idan su ta kwashe komai nata sai ɗan gidan gwaggwanta ta buɗe ta shiga. Shiga da fitanta duk akan idon Sadauki wanda yake zaune ƙofar ɗakin shi. Sai dai furannin sun ɓoye shi, ba za a iya ganin shi ba. Sai bayan fitanta ne daga gidan shi kuma ya miƙe ya bi bayan, sai ya ga gidansu ta shiga. Nan ya koma ya zauna a inda yake zaune cikin tunani irin nasihar da ya sha gurin kamilin kakan shi, ɗan matashin dattijo mai ɗan farin gemu a fuskarsa. Kubura ta gyara ko'ina tsaf tun da ɗakin kwanansa har tsakar gidan nasu ita kaɗai a gida. Sai da Maji ta ji shiru bata ga fitowar 'yar amanar ta ba, ta ce ma Maryam ta diba mata ita ta ga me take yi. Da sauri Maryam ta dawo tana faɗin, "Maji, Bintu fa bata gidan nan nake gani." Da sauri Maji ta ce, "Ko dai tana ban ɗaki ne? Ki koma ki duba mun mu gani." Ai kuwa har ban ɗakin ta duba, ta kuma duba gurin kayanta, babu komai nata a gida. Da sauri ta dawo gurin Maji tana faɗa mata, "Maji, har kayanta ba har kayan Bintu babu a gidan nan fa." Hankali a tashe Maji ta miƙe zuwa ɗakin Hajiya Kubura, sai dai a rufe ɗakin yake shi ma. Ikon Allah. Ta dawo ɗakin ta nan ta samu yaranta duk a cikin damuwa. Maji ta ce wa Amira, "Je ki gidan Mai Masa ki duba min ita da sauri." Shigowar Sadauki ya yi daidai da jan hijab ɗin Amira, ganin yanayin su ya sa shi kallon su cikin mamaki yana tambayar su mai ya faru ne wai. "Bintu ce ba mu gani ba, shine zan fita na duba gidansu." "Ke zauna, na ga fitarta tana cikin gidansu, don nan na ga ta shiga ɗazun da rana." Ajiyar zuciya Maji ta sauke tare da cewa, "Akwai matsala kenan tunda yarinyar nan ta yi mana haka. Haba Maji, wai me yasa kika damu da zancen wannan yarinyar ne haka bayan ita bata damu da ku haka ba? Kai, ban san rashin mutunci. Fatima ɗan zaman da ta yi da mu, ni na san irin ƙaruwar da na samu da zamanta a nan ɗin. To me aka yi mata da za ta gudu bata faɗa wa ko mutane ba har za ta kwashe kayanta ta bar gidan? Ni ma fa na ganta ban yarda da ita ba yasa na tashi na bi bayanta, amma sai na ga ta shiga gidansu. Yanzu haka ma da zan dawo na ga gidan a buɗe, da alama tana ciki har yanzu. Amira, maza je ki jiyo min ko me yake faruwa da ita har ta guje mana haka." Amira da Maryam suka fita zuwa gidan Hajiyar Masa. Lokacin Bintu ta idar da sallah tana zaune ita kaɗai. Ta haɗa kai da kujerar ɗakin gwaggwanta inda ta fi zama a kodayaushe inda ta sanda tana gidan. Da sallama suka tura ƙofar shiga gidan, inda tun a tsakar gida suka hango ta a zaune. Bintu na ganin su gaban ta faɗi, don in akwai abin da ta tsana shine ta koma gidansu mai tarin rikici a cikinsa. Maryam tun bata ƙaraso ba take faɗin, "Haba Bintu, me aka yi maki zaki tafi gida ba tare da sanin kowa ba? Kin tayarwa da Maji hankali yau sosai wallahi. In ba dan yayi Sadauki ba da ya shigo yana faɗin ya ga lokacin da kika dawo nan gidan." Amira ta ce, "Bintu, na san akwai abin da ya faru, ki faɗa mana, ba ɓoyewa zaki ba a ranki. Dan in har baki faɗi ba, ba a san me ya same ki ba, balle a san ta inda za a ɓullo wa maganar." Maimakon Bintu ta yi magana sai kawai ga hawaye sun fara zubo mata, har nan ta fashe basu da kuka mai tsuma zuciya. Duk yadda suka so ta yi magana, Bintu ta ƙi faɗa musu komai ko me matsalarta da har ta guje su haka a lokaci guda. Haka suka koma gida da sanyin gwiwa suna faɗa wa uwarsu yadda suka yi da ita a can. Hankalin Maji ya matuƙar tashi, sai dai kuma gashi babu halin ta fita zuwa gidan don mai gidan yana kasuwa a lokacin. Gashi kuma ita ce za ta yi girkin gidan ranar nan.
Abu ya taru ya rikice mata a kai. Ita ko Momi tana can hankalinta a kwance don ta san yanzu ba ta da matsala don Bintu za ta yi mata komai kafin ta dawo gidan. Sai yamma Lis ta shigo tare da yaranta da ta kai suka sayo abubuwa a wani shago. Ganin ƙofar ta a rufe sa ta tunanin ko Bintu ta shiga gurin Hajiya Mai Jidda ne. Sai take faɗi a ranta, dole na san yanda ne na hana wannan yarinyar shiga gurin matar nan. Sai dai tana shiga ta ga ko ina tsaf an gyara, amma babu alamar an dafa abinci a fat ɗin, don haka ta fito da kanta har ƙofar ɗakin Maji tana faɗin, "Hajiya, ina ‘yata ta shiga? Ban same ta ba a ɗaki da na dawo." Tun lokacin Maji ta ɗan fara tunanin duk yanda aka yi akwai wata magana a ƙasa. Maji ta ce, "Hajiya, ina yarda da fahimta ya sa na bar wannan yarinya a gurinki da zan yi tafiya. Eh, haka ne, amma kuma ai haka ba yana nufin yarinyar ba ta da ‘yancin kanta da za ta zaɓi inda take ra'ayin zama ba ne ko? Oho, yanzu na gane inda matsalar take kenan, ashe akwai abin da ke faruwa a gidan nan bayan tafiya na ban sani ba. Babu komai sai alheri," in ji Hajiya Kubura. Ta ce, Kawai dai murmushi da yarinyar za ta dinga. Mun shirya da yarinyar za ta dinga min aiki ina biyan su aikin, san babu ɓoyo a tsakanina da ke. To Bintu dai ba ta gidan nan yanzu haka don ta kwashe kayanta ta bar gidan ta koma gidansu. Kai, amma ban zaci haka ba daga gare ki Hajiya Mai Jidda. Ban taɓa zaton za ki yi min baƙin ciki ba irin haka, yanzu dan kada yarinyar ta taimaka min kika kore ta a gidan nan. Ke ma kin san hakan ba halina ba ne, ra'ayin kanta ne ta kwashe ba tare da sanin kowa ba ta bar gidan nan don haka don kanta. Ikon Allah, in ji Momi kamar za ta yi magana, sai kuma ta juya a fusace ta bar gurin zuwa fat ɗinta ranta a ɓace, wai Mai Jidda ta yi mata hassada. Kai, duniya. Duniya kan yanzu ba gaskiya babu tsoron Allah a cikinta, wai ita za a yi wa zargin rashin gaskiya amma ita ce ke ganin hakan aka yi mata. Maji na shiga ɗaki Maryam ta ce, "Amma kuwa Bintu munafuka ce, yanzu saboda kwaɗayin duniya har ta juya wa mutane baya haka." Amira ta ce, "Ai ni ta bani mamaki wallahi, yanzu ita tana ganin ta wa mutane wayo kenan ko? Ai ta zo in dai Momi ce dan abu kaɗan za ta yi mata sai duniya ta ji su. Matar da ba ta yarda ko ɗan kaɗan in ba ɗiyanta ba, ita bata san kowa ba a duniya, shine kwaɗayi zai kai ta gurinta." Maryam ta ce, "Bata ga ɗaki yana ƙyalli ba kamar aljannar duniya, dole ta gudu nan in ba dole ta gudu man inda." Maryam ta ce, "Ba ta ga ɗaki yana ƙyalli ba kamar aljannar duniya, dole ta gudu nan inda ba komai ai. Kai, ya isa haka dan Allah, ku bari mu ga yarinyar mu ji me kenan kafin ku yanke hukunci ku fara zarginta. Da za ta zauna da ita ai da tuntuni ta yarda da zugin da ta yi mata. Ina jiya kin ce da kuka ta je kwana ɗakin da na tura ta. Kuma menene duk ni ce na jawo Bintu ɗin haka dan ni na kai ta da hannuna cikin rashin sani." Maji, dama ai kin san Momi ba mutunci ne da ita ba, dan ita kanta kawai ta sani, amma wannan rashin gaskiyan haka ai ya zama cin fuska. Da yamma da mai gidan ya dawo, Maji ta kai masa abinci, lokacin ya tafi sallah, sai ta dawo ɗakin har in ya huta ta same shi akan ya bari ta shiga gurin Bintu ta ji me ke faruwa. Amma tana zuwa gurin mai gidan sai ta samu Hajiya Kubura tana mayar mai da magana akan ƙarya da gaskiya. Wai ta yi mata baƙin ciki akan yarinyar shine har ta kore ta bayan ta fita daga gidan. Shigowar Maji ya sa shi cewa, "Madalla, ga Mai Jidda ai ta shigo ma. Dama yanzu nake nufin kiranki. Me ke faruwa ne akan yarinyar nan ta gurinki? Don Hajiya Kubura ta same ni da wani magana sai dai ban fahimta ba." Murmushi Maji ta ce, "Ni ma dai ban fahimci maganar ba." Sai ta kai zaune yayin da Momi ta cika ta batse da Maji ɗin. Nan ya ƙara tambayar ta, ta fara faɗa mai tun farkon barin yarinyar da ta yi a gurin Momi da kuma yadda jiya aka yi kafin ta tafi gurinta. Ta kwanta kamar yadda Momi ta buƙata. Maji ta ce, "Ni a zatona ko don a jiya ɗin muka dawo ya sa ta cewa za ta kwanta. Sai yau tun safe yarinyar ke ɗaki tana kuka, da na tambaye ta take cewa wai kanta ke ciwo.
Wallahi Alhaji da fa haka ban sani ba. Bayan na bata magani ashe ta faki idon mu ta kwashe duk kayanta a gidan nan ta sulale ta fita ba wanda ya sani. Sai da na tura yaran nan suka ce tana gidansu ɗakin gwaggon ita kaɗai a gidan. Subhanallah, yanzu dai ina yarinyar take? Tana gidansu ita kaɗai a gidan? Yanzu nake batun na roƙe ka na je na ji ko me ke faruwa da ita ta yi mana haka, amma kuma sai ɗazun ga Hajiya kuma da ta zo tana wani maganan da ban san da shi ba ni ma. Masu sauraro, ma haɗu a kashi na gaba.